Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Hausa Novels TV ke gabatar muku da littafin Marubucin Labari. Kashi na 38 a yau, January 4, 2023. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Ranar Friday Ademola ya rasu, mutuwarsa ta firgita ni sosai, na kuma ji ta a jikina. Na tsaida Allah ɗaya ne, na dangana, na daɗa kama mutunci na har na gama diploma a polytechnic ɗin nan. Dukkanin abin da ke kama da gay ina gudunsa, tsoro na kada maganar Ademola ta tabbata a kaina. Abin da ban sani ba shine, idan har ina so kada maganar Ademola ta tabbata a kaina, sai na tabbatar da ɗaya daga cikin abu ukun nan dole ya faru. Idan har zan iya in jirkita da kamannina na yi muni yanda babu wani ɗan gay da zai sha'awa na, ko kuma in kau da ƙaddarar harka daga kaina, wato ko da an rubuta ni cikin masu yi, na share rubutun, ko na fatattaki zuciyata mai mini waswasi. Abu na uku mafi kuma hatsari shine kamar yadda ya faru tsakanina da Ademola, wato duk wanda ya nemi ni da gay kada na aminta. Maƙibtaina ba su raina fata ba sai da na haɗu da Asim. Idan ma har yanzu ba ku fahimci labarina ba, yanzu ne za ku fara fahimta, saboda a nan tuwon labarin yake. Kamar yadda na canfa tun shekaru da yawa, ranar Asabar tana zuwa mani da baƙin abubuwa, ba kuma ta cika sada ni da alheri ba. Ranar na haɗu da Asim bayan na dawo daga Kongo yin wasu photocopy. A daidai junction ɗin da zan shiga layinmu motarsa, I mean layin Labadiya, motarsa ta Kano za ta shigo, ta tsaya daidai kaina. Four Oxes Blue tana ta ƙyalli tamkar yau aka fara hawanta. Sannan ya sauke glass ɗin motarsa, ya bayyana gare ni da kyawunsa da cikar halittarsa da daidaitonsa. Na sakankance a gare shi ma'anar faɗar mawaƙin nan da ya ce, shirin taurari na cikin dare sun bayyana a gare shi, madaidaiciyar tsayuwa da haske sun tabbata gare shi, tausa'a suna faɗowa ta cikin goshinsa, hasken farin wata yana ta cikin kutukukinsa. Baka na jefa kibau daga cikin maƙibtansa, dukkan baiwa cikakkiya ta tabbata gare shi, kowa ya rasa taurari to shi dubo haskensa. Na rasa tantance wa zan ce mafi kyawu tsakaninsa da marigayi Ademola. Sannu fa, ya ce mani da murya mai tafshi mafi tafshi daga tattausan ƙirjin matashiyar budurwa. Na amsa masa, kana lafiya? Ya ce, lafiya lau, ina tambaya ne. Ya faɗa cikin wata kalan murya mai nuna innocence. Murya irin ta kalan mutanen nan da za ka ce biredin 10 zai gagare su cinyewa, saboda tsabar rashin sanin me duniya take ciki. Allah ya sa na sani, wani guy ne sunansa Abdulaziz a nan layin Labadiya. Gabana ya faɗi, tabbas ni ne Abdulaziz da yake nema, domin kuwa duk layin ni ne matashi mai suna. Ya aka siffanta ma shi Abdulaziz ɗin? Ya kalle ni tsaf, kallon da ya ratsa jijiyoyin jikina. Eh to, duk da yadda aka siffanta mani shi haka na same ka, amma ban sani ba ko kai ne ko ba kai ne ba. Na yi murmushi na ce, insha Allah ni ne Abdulaziz da kake nema. Ya sake ƙura mani ido kallon da na kasa fassara ma'anarsa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan kashi na 38 ɗin. Da fatan ba laifi na yi ba. Ya yi murmushi ya ce, no, ina neman wani littafi ne mai suna Secret Letter. So ban same shi a kasuwa ba, sai aka ce mini garanti zan samu a wajen wani guy Abdulaziz da ke nan layin. Ka ji dalilin zuwa na gare ka. Na sakar masa murmushi na ce, oh Allah sarki, so mu je gida na baka ko? Na juya zan ci gaba da tafiya. No, ka shigo mu ƙarasa mana. Na girgiza kai, ba fa nisa daga nan. Asim ya ɓata rai. Dolen ka ka shigo mu ƙarasa ko kuma ni na juya baya daga nan. Wannan ai nuna rashin yadda ne, amma ai ni na yarda da kai Abdul. Na yi murmushi, na zagayo na hau motarsa muka ci gaba da tafiya. A sannan ne ya soma magana kamar haka. Sunana Asim. Ina nan layin Mora. Na ce da mamaki, amma na yi mamaki da ban waye ka ba, saboda na san da yawa daga layin Mora. Ko da yake ku 'ya'yan rich people ɗin nan ba sanin ku ake.
Asim ya murmushi ya ce, ai ko a layinku ba shi yiwuwa a ce ka san kowa balle a wani wajen daban, Abdul. Amma in ka san Alhaji Abdullahi, to ni ɗansa ne. Na ce, ok, na ko san sa, duk da cewa ɗin kai ban san ka. Ina rufe baki muna ƙarasowa ƙofar gidanmu, na ce masa ya tsaya ya park, muka fito tare. Zo mu shiga ciki ka ɗan futa in za ka iya zama a gidan talakawa. Ya yi murmushi ya miƙa mani hannunsa na dama ya ce, ka zama mani ɗan jagora. Zancen ya bani raha, na kama hannunsa muka shiga ciki. ‘Yan uwana matan da mahaifiyarmu duk suna tsakar gida. Aliza ta fara jin sallamar mu ta tashi da murna. La yayi Abdul ya yi sabon aboki. Suka juyo a tare, mamanmu ta ce, ai kuwa sannunku da zuwa. Ke Alisa, kin share ɗakin nan kuwa? Alisa ta ce, ba na share ba har Anti Ajuwa ta ce bai sharu ba ta ƙara sharewa. To yayi, je ki shimfiɗa tabarma. Alisa ta tashi ta shiga ɗaki ta shimfiɗa tabarma muka shiga ciki. Kafin ta fita sai da ta gaishe da Asim, ya amsa da fara'a, sannan Alisa ita ma ta shigo. Suka gaisa. Ajuwa sai ta ƙarshe. Bayan sun gaisa ne na ce mata, Ajuwa, ki zuba masa abinci in zai iya cin abinci kalan na gidanmu. Ajuwa da Asim suka yi murmushi lokaci ɗaya. Ajuwa ta ce, haba, ai abokin naka ba zai yada kai ba. Asim ya ce, ƙwarai kuwa, ashe kin fahimce ni. Ajuwa ta miƙe ta fita. Na ce, wannan da ka gansu duk ƙannena ne, wacce ta shimfiɗa mana tabarma ɗin sunanta Alisa, sai mai bi mata Aliza, wannan sai Ajuwa. Akwai ƙanina Abdulbatin da yake bi na. Asim ya gyaɗa kai alamar gamsuwa. Babu daɗewa Ajuwa ta shigo da abinci, shinkafa jollof da ta ji wake. Aliza na bin bayanta da jug na ruwa mai kofi a samansa. Lokaci ɗaya suka ajiye suka juya. Na nunar ma Asim tare da masa bismillah. Asim ya haushi, na kuma yi mamakin yadda ya dage ya ta ci kafin na farga har ya sanya tasu. Hakan ya sanya ni murna da bai nuna ƙyamar abincinmu ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan kashi na 38 ɗin. Hirarmu da ta biyo baya ita ne akan Secret Letter, wato littafin da ya zo ara. Daga nan muka tashi, na ɗauko masa littafin na riƙe a hannu. Asim ya yi sallama da mamana da ‘yan uwana, sannan muka yi waje, na miƙa masa littafin, ya rungume ni cikin murna yana shafa mini buttons ɗina. Thank you, Abdul. I love the way you are. Gabana ya faɗi, dalili kuwa shine ban san ma'anar maganar da ya faɗa ba. Wato ba wai ban fahimci English ɗin ba, a'a, me ma'anar abin da ya faɗa. Sai kuma yanda ya shafa mini buttons ɗina, abin shi ma ya ɗan ɗaure mani kai. Duk da haka ban nuna a fuska ba, sai murmushi da na yi. Asim ya nufi wajen motarsa sannan ya juyo ya ce mani, excuse me bro, numban ka fa. Na ce masa namba na da nake amfani da shi currently akwai ta a cikin littafin. Ya mani wani kalan murmushi mai cike da fassara da yawa kafin ya ce thank you. Ya hau motarsa ya tafi kafin na saki ajiyar zuciya. Zuciyata tana saƙa mani abubuwa da yawa. Ga fara'ar Asim tana burge ni, bai da muskilanci ko kaɗan sam. Gabana ya faɗi, zuciyata ta riƙa tsoratar da ni wannan haɗuwa tawa da Asim. Na daɗe ina nazari a ƙofar gidanmu kafin na shiga gida. To masu sauraro, ga farkon haɗuwar Asim da Abdulaziz. Domin jin yadda lamuransu zai ci gaba da tafiya, ku ci gaba da kasancewa tare da ni a yau ɗin nan a cikin kashi na 39 domin jin yadda labarin Abdulaziz zai ci gaba da tafiya, inda yake ba ma Suraj Sabitu labarinsa, kuma yake sa ran cewa Suraj Sabitu zai taimake sa ya dawo daidai daga kamannin da yake a halin yanzu na siffar mahaukata.